Rahman, Помоги мне, я Рахман, успокой мою душу, наполни мое сердце научи Къур'ан. Рахман, я Рахман, ساعدني يا رحمن.
Watan jarrabawa mai nauyi ƙwarai da gaske. Kaga sannan abin da ke alaƙar ƙissar Annabi Musa alayhi salam wanda za mu karanta yanzu da waɗancan biyu da muka wuto, muƙawama kafirci. Muƙawama, sun tashi tsaye sun yi gaba da gaba da kafirci. Don haka za ka ji cewa Annabi Ibrahimu alaihi salamu ba ɓoyo ba shayi, inna bura'a minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi wa kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Kaga ita ce muqawama, hito na fito da kafirci, fito na fito da kafirci. Mun ji fito na fito da Annabi Nuhu yake yi da kafirai, mun ji fito na fito da Annabi Ibrahimu yake yi da kafirai. To wannan shine abin da ya haɗa watan ƙisoshin nan da muka wuto da wannan da ake ciki da watan halin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake a ciki. Don haka wannan shine alaƙar da ke cikin muƙawama da shirka da mushrikai, yana daga cikin abin da ke daidai da halin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan kuma ƙarin munasaba cewa shari'a Annabi Musa alaihi salamu ta yi kama da shari'ar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam a cikin tafsili. Komi za a kawo shi kwatta kwatta, filla filla, yadda kake gani Alqur'ani na bayani tafsilan li kulli shay'in, haka Attaura take bayani kwatta kwatta. To wannan alaƙa ce ta sa to sai aka bi yadda ƙissar Annabi Musa alaihi salamu a cikin waɗannan ƙissoshi domin kamarsu ko kamantuwarsu da shari'ar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da kuma haɗawa tsakanin addini da sarauta, ma'ana addini da mulki. Don haka Allah ta'ala ya buɗe da ambatan ni'imomin da yawa Annabi Musa, ce wala qad mananna ala Musa, haƙiƙa mun yi cika ni'ima ga Annabi Musa wa Harun da Annabi Haruna ɗan uwansa, mun cika ni'imomi gare su. Wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karbi al-azim. Allah ta'ala ce mun tseratar da Annabi Musa da Haruna wa qaumahuma da mutanensu, mun tseratar da su min al-karbi al-azim, daga bakin ciki babba. Menene bakin ciki babba? Lokacin da Allah ta'ala ya halakar da Fir'auna a ruwa, Annabi Musa alayhi salam ya tafi idinsa, sai Fir'auna ya bi su da rundunar sojoji miliyan 2. Rundunar sojoji miliyan 2. Aka ce shi Annabi Musa alayhi salamu da shi da Banu Isra'ila da ya nemi izini a bari su tafi wajen idinsu, an ce su 600,000 ne da ‘yan kai, su Banu Isra'ila da Annabi Musa da Harun. Amma Fir'auna shi da sojojinsa su miliyan 2 ne, sai suka bi su. Da suka bi su, ga ruwa kuma an kai ga kogin Ƙulzum. Annabi Musa da mutanensa kogi gabansu, in sun waigo baya maƙiyansu waɗanda suke neman halakar da su. Ya Musa inna la mudrakun, ya Musa inna la mudrakun, ya Musa gashi nan za a cin mana. Yace kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Yace ina ko kusa, Allah na tare da mu, Allah na tare da mu, zai shiryatar da mu. To daga nan Allah tabaraka wa ta'ala da lokacin tseratar da Annabi Musa yi, to sai da Banu Isra'ila, sai ya ce ya bugi kogin nan da sandashi. Yana bugun kogi da sandashi, fanfalaka fakana kullu firqin kaddaudil azim. Take sai ruwan ya sandare, sai ga hanya 12 an keta, yadda kasan an keta kwalta a cikin fako, haka aka kekketa, ruwan ya sandare, ya sandare, an keta watan hanyoyi 12 adadul asbadi. Aka tseratar da Banu Isra'ila da Annabi Musa suka fita, ko zazzanin ɗaya daga cikinsu bata jike a ruwa ba. Sai da suka fita gaba ɗai, to sannan Fir'auna sai ya shigo. Yana shigowa sai da ya kai tsakiya, bancin ya gama cika baki da bambami, yau shi kan shi kogi ya san mulki ya zo, don haka ya san dare.
Shi kanshi kogi ya san mulki ya zo, ya san wa ya zo wajen shi. Sai da suka kai tsakiya, ba ɗaya da ya kai ya fita, ba ɗaya da aka baro baya, suna tsakiya dukkan su gaba ɗaya. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ce kogi ya ƙara malalewa gaba ɗaya, ya koma yadda yake.
Allahu akbar.
Sai Allah Ta'ala ya halakar da su, ya halakar da Fir'auna da mutanensa su miliyan 2 ɗin nan. Kuma Annabi Musa da Banu Isra'ila a kan idonsu aka yi duk abin da aka yi. To shine Allah Ta'ala ke ambata wannan na daga ni'imomi manya da aka yi ce wa najjaynahuma, mun tseratar da su, watan wa qaumahuma, da mutanensu, min alkarbil azim, daga babban bakin ciki. Anan in an lura a wannan kissa ta uku daga kissoshin nan na da ake karanta a cikin wannan, to akwai izna da yawa. Ni'imomi na Allah Tabaraka wa Ta'ala suna da yawa. Ni'imomi na Allah Tabaraka wa Ta'ala suna da yawa waɗanda ya yi su duniyawiyai da kuma ukhrawiyai. Amma duk ka dunkule su gaba ɗai, duk yawan ni'imomin Allah Tabaraka wa Ta'ala dukkan su gaba ke ɗaya, in an dunkule su kashi biyu ne: da ni'ima ta jalbul masalihi, isalul manafi'i, da daf'ul madari. Abinda ake cewa isalul manafi'i, sadar da amfani da tunkuɗe dukkan abin da yake mai cutarwa ne. Kaga daf'an wa jalban, jalban wa daf'an. Duk ni'imomin Allah gaba ɗai, malamai suka ce yan dunkule su gaba ɗai kashi biyu ne: isalul manafi'i, sadar da amfani, sadar da alkhairi, tunkuɗe mummuna abin ƙi. Dukkan ni'imomi Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala watan haka suke, a kashi biyu ne. Don haka Allah Ta'ala ya ambace su dukkan su gabaki ɗaya, duk biyu ɗin gaba ɗaya ambace su a cikin wannan aya. Ya ce wala qad mananna ala Musa, haƙiƙa mun yi baiwa ga Annabi Musa wa Harun. Aka ce to menene baiwar da aka yi a nan? Don baiwa ce dunkule. Me baiwar? Mun ba su annabta, an ba Annabi Musa annabta, an ba Annabi Haruna annabta. Kaga wannan alkhairu ne wal manafi'u, duk mun ba su. To sannan kuma mun tseratar da su min alkarbil azim, shi kuma daf'ul madarri ne. Kaga ba su annabta da hukunci da ilimi da ɗaukaka, wannan isalul manafi'i ne daga nau'o'an ni'ima. Sannan kuma wa najjaynahuma wa qaumahuma min alkarbil azim, mun tseratar da su da mutanensu daga babban bakin ciki, shine durmuyawa a ruwa. Ai kaga shi kuma daf'ul madarri kenan. Kaga yanzu kenan an gano dukkan ni'imomi in ma su zamo jalban wa in ma su zamo daf'an, dukkan ni'imomi gaba ke da. Da haka na farkon shine isalul manafi'i. Ba shakka su kansu manafi'un, malamai da suka bibiye su sai suka ce ala qismaini suke, kashi biyu suke. Akwai ni'imar da iyakata ta duniya ce kawai, akwai ni'imar da ta addini ce ko ta lahira ce, ta addini ce ta lahira ce. Don haka manafi'u na duniya, samar da ɗan adam, Allah ya bashi duk abin da yake buƙata, Allah ya rene shi, ya bashi duk abin da yake buƙata a cikin watan wannan rayuwa ta duniya har ya matar da shi, duk jin daɗin da zai samu a nan duniyawi ne, wannan duniyawi ne. Tun daga samar da shi, rayuwa, hankali, tarbiyya, lafiya da sauran duka sifofi na kamala a zatin kowa, wannan ni'imomi ne da suka shafi duniya. Amma manafi'u na addini, za ka ga ilimi, ɗa'a da sauransu, duka waɗannan ƙolinsu ita ce darajatun nubuwa, darajar annabta. Don haka wadda ake gwamata da mu'jizozi waɗanda suke masu rinjaya. To duk waɗannan ni'imomin fa, da na duniyar da na addinin, duk Allah Ta'ala ya ambaci ya yi wa Annabi Musa da Haruna duka. Don haka da ya zo sai ce wala qad mananna ala Musa wa Harun, haƙiƙa mun yi ni'ima, mun cika ni'imominmu na duniya da na addini ga Annabi Musa da Annabi Harun. Amma a nan za mu ga ba a ambaci ni'imomin duniyar ba, sai dai ni'imomi na addini da ni'imomi, watan ni'imomi na addini kawai aka ambata, kuma ko shi watan risala da kuma ni'imar tsamawa. Amma in muka koma suratu Ɗaha ne, to lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya dawo daga Madiyana, Ya hango wuta, ya ce na hango wuta, bari in je ko na samu labari kuma in samu abin da za a ji ɗumi. Sai da ya zo dab, sai Allah ta'ala ce inni ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafs, har ya zuwa ƙarshe dai cewa Musa, na umurce ka ka tafi zuwa Fir'auna, na aike ka zuwa Fir'auna. Kaji duka wannan. To sai Annabi Musa yana cewa, ya komo yana addu'a akan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala, bancin ya ce idhab ila fir'auna innahu tagha.
قولا له قولا لينا.
Wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha.
قال رب.
Qala rabbana, ba shi ba, can baya dai, idhab ila fir'auna innahu tagha. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi washdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathiran innaka kunta bina basira. Duk da ya gama wannan addu'a, sai Allah ta'ala ya ce qala qad utita su'laka ya Musa. Me kake roƙo? Duk wannan roƙon da kake yi amma baka. Ai bari ma in tuna maka, ai shi ni'imomi ba yau na fara maka ba. Ni'imomi ba yau na fara maka ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai tariyar baya, wala qad mananna alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika ma yuha an iqdhi fihi fit tabuti faqdhi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bis sahili ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaytu alayka mahabbatan minni wa litusna ala ayni istamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfula farja'naka ila ummika kay taqarra aynuha wa la tahzan وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا ولبثت سنين في أهل مدينة ثم جئت على قدر يا موسى. Kaga can duk jeren da Allah ta'ala ya ce wala qad mananna alayka marratan ukhra, bari ma mu yi ma tariyar baya, ai ba yau na fare ma ni'imomi ba. Kana jariri aka jefa ka a cikin kogi, aka saka a akwati aka jefa ka a cikin kogi, amma na tsamar da kai. Ana kashe jarirai, jirajirai ana kashe su, kuma na rayar da kai gidan mai kashewar, shine Fir'auna. Wala qad mananna alayka marratan ukhra id awhayna ila ummika ma yuha an iqdhifi fi tabuti faqdhifi fil yammi falyulqihi al yammu bis sahil ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu.
Ƙwarai.
To kaga duka wannan Allah Tabaraka wa ta'ala na nuna ni'imomin da yayi wa Annabi Musa alayhi salamu na duniya. Ai kaga duka wannan maganar raya Annabi Musa ne, raya shi, kuɓutar da shi, ba shi lafiya, ba shi kariya har ya kai ma'isar a aiko shi. Kaga duk wannan ni'imomi ne duniyawiyai. To sannan kuma daga baya sai ya ce idhab ila fir'auna innahu tagha. To nan kuma ni'ima ce diniya, annabta, an ba shi annabta. To saboda haka wannan ismi na biyu kuma shine daf'u darar, tunkuɗewar cuta, shine Allah ta'ala ke nufi wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karbil azim. Mun tsamar da, mun tseratar da Annabi Musa da Haruna da mutanensu daga bakin ciki wanda yake babba, shine halakawa a ruwa. Wasu kuma suka ce a'a, alkarbil azim shekarun da aka yi ana yanka Banu Isra'ila ‘ya'ya maza, ana barin mata, sannan kuma duk aikin ƙasƙanci Banu Isra'ila ake sawa. Haka aka yi shekaru kuma masu yawa kafin zuwa Annabi Musa, da bayan Annabi Musa ya zo duka. To da Allah ta'ala ya tashi tsamar da su, sai ya halakar da Fir'auna, ya gadan musu da ƙasar Fir'auna da dukiyar Fir'auna da mulkin Fir'auna, duk abin da Fir'auna ke ji da shi da tinƙaho da shi na shekaru duka, Allah ta'ala ya gadan wa Annabi Musa da Haruna da Banu Isra'ila. To wannan shine. Saboda haka da ambaton da Allah ta'ala ke yi akan abin da ya ni'imta ga Annabi Musa da Haruna na annabta da tseratar da su, su da waɗanda suka yi imani daga ƙarfi da kama karyar Fir'auna da mutanensa, da kuma abin da watan yake yi musu na musgunawa da tozartawa da kashe 'ya'yansu maza da wanzar da 'ya'yansu mata da sanya su da bautar da su a ayyuka na ƙasƙanci duka, da kuma gadawa Banu Isra'ila ƙasar Fir'auna da mutanensa gabaki ɗaya. To wannan duka Allah ta'ala shine ya dunkule ya ce haƙiƙa mun yi baiwa ga Musa da Harun, haƙiƙa mun yi baiwa da Musa da Harun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci wannan minna Zuwa ga Annabi Musa. Malamai suka ce abin da ake nufi da minna, Annabi Musa fa ba roƙon annabta yayi ba. Allah ta'ala kawai ya ci karo da ita ne kawai akan hanya, ya dawo daga Madiyana, kawai cin karo ya da annabta, kama ata rabbahu Musa ala qadari. Ba bai sani ba, bai sani ba, kuma ba roƙo yayi ba. Don haka sai Allah ta'ala yana kiranta minna, mananna, mun yi baiwa. Shi Musa ba roƙo yayi ba. Sai aka ce to shi ma Annabi Haruna ba roƙo yayi ba, kada a ji an ce fa arsil ila Harun, Annabi Musa ya roƙa. Sai aka ce to ai roƙa ma Haruna yayi, shi Haruna ba shi ya roƙa wa kanshi ba. Yadda shi ma Musa bai roƙa ma kanshi ba, Haruna bai roƙa ma kanshi ba. An lura? Saboda kada a ga to ai Annabi Musa ya ce Allah ka aika Annabi Haruna shi ma ka naɗa shi wannan manzanci, a ce akwai roƙo ya shigo. Eh, roƙo ya shigo, amma Musa ne ya roƙa ma Haruna, ba shi Haruna ne ya roƙa ma kansa ba. Kamar yadda shi ma Musa ba shi ne ya roƙa ma kansa ba. Duk gabaki ɗaya minna ce gare su gaba ɗaya. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ambata wannan ni'ima da yayi, wa najjaynahuma qawmahuma min al-karbi al-azim wa nasarnahuma.
ونصرناهم فكانوا هم الغالبين.
Na'am.
وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم.
Lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ya yi wa Annabi Musa da Haruna ni'ima cikakka, ya cika ta. Kaga magana ce dunkule. To nan kuma Allah ta'ala zai ci gaba da tafsilin wannan ni'ima, wannan minnar da ya yi wa Annabi Musa da Haruna. To zai ci gaba da bayanin ta, ma'ana tafsilin ta kwata-kwata, a yi walwala. Sai ce wa nasarnahum. Ana jin huma huma, amma da aka zo sai aka ce hum, wata mun taimake su. Don haka malamai da suka zo ne sai suka ce to an koro tasniya huma huma, to nan kuma wa najjayna huma wa qaumahuma, to amma kuma nan an ce wa nasarnahum, to ya kuma lamirin nan na tasniya ya koma jam'i? Sai aka ce to ai wa qaumahuma ne aka dunkule, ai wa qaumahuma ne ya haɗu da huma, sannan wa qaumahuma, kaga sun haɗu da jam'i. Don haka sai ya zamo wa nasarnahum, mun taimake su. Aka ce zamirin nasarnahum yana koma zuwa ga Annabi Musa da Haruna da qaumahuma. Wasu kuma suka ce a'a, ba jam'i ba ne, wannan hum na ta'zimi ne, yana nan dai huma huma ɗinsa, wata mun taimake su su biyu. Sai aka ce to meye dalilin kawo hum in su biyu ne? Sai aka ce ai ta'zimi ne, ai ta'zimi ne. Ɗaya ma a Larabci in ana son kamba shi da girmama shi sai a sa mai jam'i. Abu ɗaya sai a mai da shi jam'i, a sa mai jam'i. To tunda ana haka, to ina ta ga biyu? Ai girman lamarin su ne yasa. Kamar yadda a shugaba, in ana bayani akan shi, shugaba irin na duniya haka, saboda sabo in an ce shugaba, mu ba mu san wata siyada ba in ba ta manzon Allah ba. Daga cewa shugaba sai Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, saboda an ce shugaba, duk siyada gaba ɗaya ta dunkule cikin manzon Allah. In gaji ana shugabawa ne a aro, a aro, an ara mai lafazin siyada, amma hakikanin sayyidu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To in aka ce shugaba, shugaba shi a duniya sai ka ji ana mai jam'i, shi ma yana wa kansa jam'i. Saboda mi? Saboda shi nan shi kadai akwai runduna tare da shi. In shugaban kasa ne sai ka ji an ce shi ne watan commander in chief, duk sojoji gaba ɗaya suna ƙarƙashin shi, na ruwa da na tudu da na kaza. Don haka yanzu in yana magana, ba yana magana ne a matsayin mutum ɗaya ba, yana magana ne akan runduna ta yaƙi gaba ɗaya, sannan yana magana ne akan gwamnati. Sai aka ce to in dai haka a duniya ana irin wannan misalan, to in an ce ma Annabi Musa da Haruna wa nasarnahum, ba a mamaki. Ka ji huska biyu: wasu sun ce nasarnahum saboda yan haɗa duk da mutanensu, wasu sun ce su ɗin dai ne kaɗai, amma girmamawa ce ta sa aka ce wa nasarnahum, wata mun taimake su akan maƙiyansu, shine Fir'auna da Ƙibɗawa, muka ba su rinjaya, kalmar su ita ce mai rinjaya akan ta Fir'auna. Wa kanu humul galibin, kuma suka zamo su ne masu rinjaya Rinjaya ɗin nan aka ce sun rinjaya akan Fir'auna da mutanensa akan dukkan ahwalu gaba ɗaya. Saboda me? Saboda bi zuhuril hujja, da bayyana hujja. Ba zubawa aka yi ba. Fir'auna da abin ya kai ya kawo, ya tara madaba nan gefe, Annabi Musa.
قلبي قرآن واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي